Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhaji, ina wuni, ina gida, ina gajiya. Zan yi maka vocal, vocal in ga ta duk inda ake so, Alhaji. Yanzu ni ai abin tun da sassa da ni ji wannan vocal in yana yawo, Mamur Isu ya ce sun bata da Bazoum, za ana Tawa mercredi a ta a ƴan tarayya da ƴan jamhuriya da ƴan MNSD za su tahiya ta su yi suciyan ga soji. Abin dai bai bar ni ba, ni ji daɗi. Ina ta lalura abun nan har bisa yanzu da ni ji vocal in wanga bawan Allah Saidu Abdurrahman inga wai Saidu mun kai langa. Wallahi abun ya bani tsoro. Na ji tsoro kuma wallahi, wallahi, wallahi in mai girma General Tchiani ya bari Muhammadu Isu ya shiga cikin rawar ga, to akwai matsala. Da akwai haƙiwa. Mu ko lahiya bata ishe mu ba, eskadiri muka kwana. Da mu da ɗiyanmu da jikokinmu. Wataran ma in ya kai ya kama ba mu samu taksi ba, wallahi sai mun shigo tricycle mu zo gida. Da mu da yara. Wannan da mutane sun ka gani eskadirin can, wallahi bai bada bashi. Muhammadu Isu ba abin goyo na ba, ba da sunayen gana shi masu albarka ba, amma shi bai da ita. Wallahi a kiyaye fa, dan wallahi kokuwa yanzu na take. Dan zara aka ce Muhammadu Isu yana cikin tahiyar ga, wallahi kuma za a koma, za a mai da hannun agogo baya. Yanzu Muhammadu Isu shi wai wani iri na koko ce koko aljani na mutumin ga. Tunda akwai aljani dangin Iblis waɗannan da ba su da kunya, ba su san kunya, ba su san annabi a ƙaura ba. Ko irin shi na wai, shi Muhammadu Isu. Ba da sunayen gaba na shi, wallahi ba suna nake gama magana ba, shi en personne nake gama magana. Yanzu a ce Muhammadu Isu ya taho babu kunya, babu tsoron Allah, shi ce wai zai shirya da soja. Mu kuma mun zamna mun zanken kallo. Ce mun ga mugu abu, ai na rantse da Allah da Muhammadu Isu ya shiga ikon ga na soja, wallahi, wallahi, kwamma aka mun hari duk aka kashe mu. Duk da dama dai ya kashe mu. Wallahi kwamma aka hari duka Nijar a kashe mu. Da Muhammadu Isu dai shi shiga cikin ikon ga na soja, wallahi kwamma aka hari dai. Yanzu sai mu da kanmu yi kalaman hari a tawo a kashe mu. Dan wani abu kwamma ka mutu, yalla in mun ka mutu Allah na ganin tausayin mu, an ci amanan mu na an ɗebe mana zunubi mu ta aljanna. Amma izaran an ka ce Muhammadu Isu ya shiga wanga abu, to tsugunna bata kare ba, an sai da kare an sai biri. Na rantse da Allah wahala ta duniya wadda mun kai baya, waggar za mu yi ta hi uban ta bayan. Da haka kwamma mu mutu. Da Muhammadu Isu ya bi ikon ga mu jera da shi kwamman mutu. A ka harin duk aka kashe mu. Tunda Muhammadu in ya shiga ma ba wani abu zai kulla ba. Sherin shi da ya saba da yi da munahuccin shi da kishishiyar ne shi, balaken ƙasa sun nuna ba su ƙamnar shi har sun yo riguna da ca arrêtez-le. Yau a ce ya an yarda da shi, soja su yarda da shi, shi shigo cikin tahiyya gaba tahiyya albarka ta zai yi ba. Magana ga in ta kai ana so a kai ta ga soja su ji magana ta, suna na Husai Mai Zumbu. Ko in an ce Husai Mai Fara kowa ya sani ƙasar Dogon Duci. Duk waɗanda an wari wari na sun sani waɗanda muka sai in ji duduci. Da an ce Husai Mai Fara ta ga magana ga kowa ya sani, wanda ya ji murya ta ma ya sani ta. Wallahi soja ku kiyaye. Ƙasar ga ta kowa ta fa. Wallahi Cani in ka bar Muhammadu Isu ya tai tare ka ci amanan mu. Kuma wallahi Allah ba zai baka bashi ba. A bar a raba dambe tun ba buga ba. Tun da wuri-wuri in kun san Muhammadu Isu za ku iko da shi, to don Allah ku kirai sai yawo ta taho da ya kayan yaƙin ta kashe wanda ta kashewa, wanda ya yi saura shi gudun hijira shi bar ƙasar ga tun asirin mu na ruhi. Dan Muhammadu Isu in ya komo ƙasar ga ai shi zai koma ɗaukar ƙasa. Shi ƙaƙƙara mu, baicin ya kashe mu ya ƙaƙƙara kashe waɗanda a saura ko. Baicin duk sojan da ya kashe mu, ɗiyan mu da jikokin mu da yannan mu da ƙannan mu, duk da yasa an ka kashe, bai isa ba yanzu Muhammadu Isu ya ga wurin soka kanshi. Kai Muhammadu Isu ga ba mutum na ba, dangin Iblisi na. Ba mutum na ba, dangin Iblisi na wanga ba Allah, to Allah ya raba mu da shirinka. Kai Muhammadu Isu, rasta mana in ji yaron nan da Allibi ya ce rasta mana a bar shi Muhammadu na a bar shi Isu dan sunayen masu albarka na. Sunayen mutane ko wanda an ka sama waɗanga sunaye ana dibin zai yi albarka, amma kai dai baka yi ta ba.
Kai Rastaman, ka ruha ma kanka asiri. Da kai bakin tsoho ca da Saini Umar, kai mai kama, kai ku mai kaman mutanen kirki, ashe ba mutunan kirki na ba. Wallahi ku kiyaye mu. Tsohin 'yan siyasan kurayen ga, kai da kurayen ga su shiga tare da soja a yi iko tare da su, wallahi kuma aka hari mu mutu. Mai zuwa wanda duk ya mutu cikin wanga abu, wallahi ya yi jihadi. To ai kuma mun shahadi mu mutu, mu shahada, mu tai aljanna mu huta, da mu tsaya kuma su koma su kakkara mu. Dan haka kakkara na za su yi, sun kashe Niger. Kenan su koma su kakkara Niger. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghis, aslih li sha'ani kullahu wa la takilni ila nafsi tarfata aini. Wanga shedani, wallahi ku kiyaye shi. In kuma wani strategy ta suka idan su gama mu da soje, soja ku hito ku yi démentir in shi. A hito ai démentir in shi tun da wuri wuri. Mu ba mu yarda wa. Kowa ɗan ƙasa na ƙasar ga kowa ya gade ta wa. Mu jikokin sarauniya Manguna, ba gudu ba ja da baya, ba mu tsoron kowa sai Allah. Ba wanda muka tsoro illa Allah da ya halicce mu, yana shirin kashe mu, ba mu san ko yaushe ba. Mun tunda mun san inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ga Allah mun kai to gare shi muka koma, amma bisa kan ƙasar ga sai dai a taho aka kashe mu. Muhammad Isu dai abba mu tahiya da shi. Rastaman dai abba mu tahiya da shi, wallahi ku ruwa mana asiri. In kuma son na kuka a kakkara kashe mun, ku ɗauki dukiyar, to a kirayo sai da yawo, dama suna ga shiri. A kira su da yawo suka ƙara mu, in sun ka kakkashe mu sannan ku zo. Amma in ba kanmu mun gani ƙasa ba, Muhammadu Isu bai zama tare da mu. Wallahi wannan dai ba faɗi gaskiya ba, ba gaskiya ba ne, kuma faɗi na aka yi. Duk wanda ya ce Muhammadu Isu ya taho tare da sojan ga, ya rabka ƙarya, kuma ƙarya shi ma ta yi ƙarya. Dan ba mu yarda fa. Kuma ba ni ɗaya ba, duk ƴan ƙasa wanda ya san ciwon kashi bai yarda da wanga sheri. Mu za kulla ma sheri, mu yi ta ganin lala abu bakin eskadiri yau a taho da ranar ka ce wai Muhammadu Isu wai zai nasi dan ubanka kai, bare ma yanzu zaki kai Muhammadu Isu jiya. Kai Muhammadu Isu dan ubanka baka tashi su ce ba sai yanzu ka ji an kama, an fara kama mutanenka. Ko da sauran mutanenka duk suna nan suna yawo, ai raba tarayyar kun kai bi. Kenan mutanen Bazoum na ake kamun kai naka mutane sun yawon gari. Hey, hey, ku hiddo huska ku ta ƙwarai wasu ja, ku yi kamar kuna yi. Wallahi ai kamar ana yi, dan ba mu yarda da wanga abu. In kuma sherin Muhammadu Isu na dan ya saba, Iblis na, na ce muku dangin Iblis na. Kun san an ce cikin mutane ma akwai dangin Iblis, to shina ɗaya daga cikin su. Wanga mutumin yalla Muhammadu Isu ƙwarai ya mutu ya tahi ya tai, wanga shedani na ko phantom in shi na an ka bar muna. Wanga abu da ya kaga yi, ba sai fa imen. Wanga ba mutum na ba, wanga. Mutum mai zuciya cikin ran shi wanda ya san zai na ga Allah bai banna irin wanda Muhammadu Isu ya yi cikin ƙasar ka shiga daman yanzu dan soja sun yi kudeta ya komo ya gyangi so ya ce zai biyo su. To ka ce mi yanzu mina na za ka tawa ka ce ka ɓaci waɗanda sun kai sata ko ka ɓaci waɗanda sun ka kashe mutane ko ka ɓaci waɗanda sun kashe ƙasa. Mina na za ka yi? Ka faɗa min abin da za ka yi kai Muhammadu Isu a yarda da kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tir da hali irin wanga. Kai in shedani kake, bi shedannu ka raba mu. Ka bi shedannun ka ku tai zuwa dajin ku ka raba mutane, dan in ba shedani ba, ba mai irin halaye irin naka. Kai ba Rastaman, wallahi in ba shedani ba, ba mai halaye irin naka. Kai na dalili ina muhari. Tab jam.